Me ya sa mata suka fi maza samun kuɗi a Kannywood? Hussaini Sule Ƙoƙi ya fasa ƙwai. Babbar tambaya mai mahimmanci wadda kuma take buƙatar amsa cikin gaggawa cewa yaya aka yi, ta yaya, me yasa mata suka fi maza samun tarin kuɗaɗe a masana'antar Kannywood? Me yasa jaruma mace a ƙanƙanin lokaci take zama hamshakiyar mai kuɗi, amma a gurin jarumi namiji zancen ba haka yake ba? Wannan dai tambaya ce wadda ba yanzu aka fara yin ta ba a harkar masana'antar Kannywood. Ma'ana an daɗe ana yin wannan tambayar tun ba yanzu ba. Amma bari ku ji wani ɗan somin taɓi na wata magana daga bakin tsohon jarumi a masana'antar Kannywood, Hussaini Sule Ƙoƙi, inda ya wata magana wadda take da alaƙa da zancen da muke yi yanzu. Bari dai ku ji daga bakinsa, kamar yadda shafin ETN suka wallafa.
'Yan siyasa da manyan jami'an gwamnati da wasu ba'arin manyan 'yan kasuwa, mu ba ruwansu da mu, sun fi ruwa da matan.
To fa, wannan dai wata gundume mai magana ce wadda take buƙatar a nutsu a yi tsan da rai a fahimce ta. Da farko dai jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi ya ambaci 'yan siyasa, ya kuma ambaci manyan jami'an gwamnati, sannan a jerin waɗanda ya lissafo ya ambaci manyan 'yan kasuwa. To abin da dai yanzu za mu fara mai da hankali mu yi tambaya a kai shine waɗannan ɓangarorin guda uku, 'yan siyasa, manyan jami'an gwamnati da manyan 'yan kasuwa. Shin menene alaƙar su da fim? Menene kuma alaƙar su da masana'antar Kannywood? Tunda dai kowa ya sani idan zance ake yi na abin da ya shafi Kannywood, magana ake ta mai ba da umarni, mai shiryawa, mai yi wa jarumai kwalliya, mai ba da kayan sawa, mai haska fitila, da mai ɗaukar nauyin fim wato executive producer, da mai kula da jin daɗin jarumai wato welfare da dai sauransu. To duka dai a wannan jerin ba mu ji sunan 'yan kasuwa ba, ba mu ji sunan manyan jami'an gwamnati ba, sannan ba mu ji sunan 'yan siyasa ba. To kenan menene alaƙar su da masana'antar Kannywood? Ko kuma menene alaƙar su da jaruman masana'antar Kannywood? To amma fa idan za mu duba na tsanaki a masana'antar Kannywood, za mu ga cewa abin da fa ake faɗa kamar abin haka yake. Wato yadda jarumai mata a masana'antar suke saurin yin kuɗi, yayin da jarumai maza kuma ko oho. Jaruma mace a masana'antar Kannywood a ƙasa da shekara ɗaya takan samu miliyoyin kuɗi na fitar hankali, ta mallaki zindimemiyar mota mai tsada, sannan ta mallaki wayar hannu ita ma mai tsadar gaske. Duka waɗannan jaruma mace a masana'antar Kannywood takan iya mallakar su a ƙasa da shekara ɗaya. Babban abin da yake ba wa mutane takaici akan wannan magana shine wani lokacin akan samu jarumi namiji wanda watakila ma da shi aka kafa masana'antar kuma har yanzu ana damawa da shi a masana'antar, ko kuma wanda ba da shi aka kafa masana'antar ba amma kuma a matsayinsa na jarumi ya yi tarin shekaru a masana'antar. Amma a duka wannan sai ka iya samun jarumi ba shi da ko mashin ɗin hawa ballantana mota. Yayin da wannan jarumi yana kallo a gabansa mace za ta shiga masana'antar, daga ta fito a fim ɗaya, biyu, uku, shi kenan magana ta ƙare. Kawai sai ya ga wannan jarumar a zindimemiyar motar ta ta zuge gilas tana shan AC. Shi kuma idan ya kalli kansa, ya kalli daɗewar da ya yi a masana'antar, sai kuma ya ga cewa ko mashin ɗin hawa bai mallaka ba. Wannan abu yana matuƙar ƙonawa jarumai maza rai a Kannywood. Bari dai ku ji wannan magana daga bakin mai ita, wato magana daga bakin wanda abin ya shafa kai tsaye, wato jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi, wanda da su ma aka kafa masana'antar gaba ɗaya, kamar da yadda shafin ETN suka wallafa.
To mu kuma matsalar mutanenmu shine suna da masifar son mata. To wannan son matan shine ya jawo suke wa mata gata, suke ɗaukarsu suna sawa ba tare da sanin hukuma ba. To kaga wannan kuma wani abu ne wanda ɗan adam ne zai yaƙi kansa a matsayinsa na musulmi mai imani. Tunda mata sun fi maza galihu a ma'aikatar.
Me yasa ka ce haka, baba?
Eh, saboda sunansu mata, mu kuma sunanmu maza.
A'a, to baba, a ce misali shi ma namijin fa, musamman ga kuku da kuka ga jiya kuka ga yau, Da girma da sauran wasu abubuwa, wani abun kuma an ce an fi abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba.
To ba dan dai kar ya zama na ciyo iyaka ba, da sai in gaya maka cewa 'yan siyasa da manyan jami'an gwamnati da wasu ba'arin manyan 'yan kasuwa, mu ba ruwansu da mu, sun fi ruwa da matan. Yanzu haka ba na so in tona asiri, amma akwai mutanen da daga hukumar 'yan sanda, daga ofishin police commissioner aka bani aiki, aka nemi taimakon wasu 'yan kasuwa su tallafa don aikin ya tabbata. Ɗaya ne kaɗai ya tallafa, guda huɗu ko ganin su ma ba za a iya yi ba. To da ƙarshe sai wani yaro ya ce mun, da za ka ɗau wance? Na ce wallahi ba zan ɗauke ta ba, sai dai kar a yi daga na har duniya ta tashi.
A'a, to saboda me kenan?
To dan me sai ka kai mace sannan za a yi nasara? Da shekaru na da mutunci na, kuma ana jin ina karance karance, sai na je na ɗau mace ita ce za ta yi min jagoranci don in samu wani abu, ba zan yi ba.
To a ƙarshe kuma ya aka kaya kenan?
An bar abin yanzu yana nan a rufe, ba a yi ba.
Wata gundumemiyar matsala ta rashin haɗin kai da ta addabi masana'antar Kannywood a wannan lokacin, jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi ya fayyace wannan magana dalla-dalla. Duka dai a cikin tattaunawar da jarumin ya yi da shafin ETN. Bari ku ji abin da ya ce.
Babu haɗin kai kuma ba za a same shi ba.
A wai a fim ɗin?
Eh, dalilin da yasa ba za a samu ba, fim ɗin zaman marina ne, kowa da inda ya sa gabansa.
Zaman murna kamar ya kenan?
Kai baka san yadda marina take ba?
A'a, to in na sani ba.
A ka taɓa sanin marina?
Misali wai ni na sani, masu kallon mu.
Ai akwai marina a zage, karofin zage. Me yasa ba za ka je ba? Ina darma, ina zage? Ka je ka kalli yadda ake, ko ka je ƙofar mata, ita ce bata mutu ba har yanzu.
A to misali.
Idan ka kalli gabas a wajen rijiyar Katari ne, wani kudu zai kalla, wani yamma, wani arewa. Shine abin da ake nufi da zaman marina. Kowa da ra'ayinsa da tunaninsa, ba a haɗuwa gaba ɗaya a ce bari mu tsaya matsaya ɗaya, ba a yi. Kuma babban abin da ya kawo matsala shine harkar siyasa. Wa'yancan sun ɗau wancan ɗan shine mai gidansu, siyasarsa suke yi. Wayannan sun ɗau wannan, wayannan sun ɗau wannan, wayannan sun ɗau wannan. To ita kuma siyasa, ka san yaudara a cikinta yana da yawa.
A'a, ce yaudara ba.
Yaudara ce. Idan ka ce wane nake so, wannan ba mutumin kirki ba ne, wannan nawa ne na kirki. Idan aka shekara ɗaya ko biyu ko uku, sai kuma a gan ku a wuri ɗaya kun ce kun haɗe, ba ƙarya ba ce? Me ya dalilin haɗewa tunda ka zage shi ya zage ka?
A ai ta yi ko sulhu aka yi gaba.
To me yasa za a yi sulhu? Da me yasa aka ƙi zama lafiya? Tunda an san za a iya yin sulhu a gaba ɗin. Ɗaya aka yi, an yafi 100. To wannan shine yake wahal da mu. Duk wanda ya riƙe wani ɗan siyasa, wannan kuma ya riƙe wannan, to sun zama maƙiyan juna. To su kuma 'yan siyasar da an tabi wannan hanya ta toshe ko wannan hanya ta toshe, sai ya gansa a ɗaya suna magana kuna tafi. Me ya wannan to? To wannan shine babban abin da yake kawo baraka. Wani ya shiga siyasar dan ya mora, wani dan ya ci more, shi bukatarsa kawai ya zazzagi wasu ya ji daɗi ko ya ɓata wasu rai ya ji daɗi. Wani kuma dan ya samu mukami a naɗa shi wani abu. Dalili ne iri-iri ya sa kowa yake shiga. To shi sa sai suke barin fim ɗin kuma siyasar ta rinjaye su. To mutumin da yake siyasa, wancan yana ta wancan, wannan yau za ka ce a zo a haɗu a guri ɗaya, ba zai yiwu ba. Sai tasu ta faru tukunna, sannan in iyayen gidansu sun haɗe, su ma dole su haɗe.
Su suwa kenan?
Su masu bin su. Duk wanda kake bi, wata ran dai kana bin sa, to sai ya kai ka gurin wanda da ka zaga. Siyasa kenan, kowa ya kai kuma. Ka zagi mutum kuma ka tafi gurinsa. Wani kuma ka yabe shi, wata ran sai kuma ka ce shi ba mutumin kirki ba ne, ka koma can. Me yasa?